Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki. A darasinmu da ya gabata na nuna mana yadda ake solving quadratic equation ta hanyar factorization. Na gaya muna cewar in muna so mu yi factorizing quadratic expression, dole sai mun zo da nambobi guda biyu wanda idan muka yi timesing ɗinsu za mu samu constant, number da ba ta tare da x. Idan muka tara su kuma za mu samu number da take tare da x, kamar nan muna da negative 24. So, jiya na muku alƙawarin cewa zan zo muku da wani equation wanda ƙirƙiro wayannan nambobin zai ba mu wahala saboda girman constant. Kun ga wannan constant ɗin is minus 1537, 1537. So ta yaya za ka yi tunanin nambobi da za ka yi times da juna ka samu wannan? Zai ba mu matuƙar wahala. So akwai shortcut. Formula ce zan zana mana a nan. Za ka buɗe factors ɗinka guda biyu. Ɗaya a nan, kun ga wannan factors ba mu taɓa samun factors da suka yi girman su ba. Saboda za mu saka nambobi da yawa a ciki. Me ya kamata ka fara yi? Sai ka sa x ɗinka a nan, ka saka x ɗinka a nan. Step na biyu, me rabin wannan number? Wannan number ba 24 ba ce, minus 24 ce. Saboda jiya na gaya muku duk number da take da sign a bayanta, so za ka ɗauki wannan number da sign ɗinta. Idan ba ta da sign, za ka ɗauke ta a matsayin positive. Kamar misali idan kana da 5 haka kawai, so za ka tabbatar da cewa wannan 5 ɗin positive 5 ce. Amma idan kana da wannan, ba za ka ce wannan 5 ba ce, minus 5 ce. So wannan number da annan is minus 24, ba 24 ba ce. Idan ka raba ta biyu daidai za ka samu minus 12, 12 ko? Nan ma sai ka sa minus 12. Step number 3, sai ka saka minus nan, sai ka saka plus nan, ko kuma ka saka plus nan, ka saka minus nan. Sai ka saka square root. Can ma za mu saka square root. Me za mu sa cikin square root? Abin da za mu saka cikin square root shine wannan number da muka samu. Idan kai squaring ɗinta, it means what? Kamar kana ɗaukar minus 12 times minus 12 ne. Kun san minus times minus zai zama plus. 12 times 12 zai ba da 144. 144. So sai ka saka ta a nan, 144, sai ka saka minus. Nan ma za ka yi haka. 144, sai ka saka minus. Number da za ka saka ta ƙarshe ita ce number da kake da ita nan, constant. Amma nan constant shi ma minus ne. Kun san idan kana da 3 minus, misali nake baku, sannan wata number kuma minus 4. So duk lokacin da kake da minus guda biyu wuri ɗaya za su zama plus, sai zama 3 plus 4. So sunan muna da wannan minus wannan constant, dole sai mun saka wannan minus. Amma number da za mu ɗauko mu makala ita ma tana da minus, sai su zama plus. Kenan wannan zai zama plus, sai mu saka wannan number 1537, sai ka rufe square root ɗinka. 1537, ka rufe square root ɗinka. So sai mu tara wayannan nambobin. Idan ka ɗauki 144 ka tara 1537, za ka samu 1681 ko? Eh, haka ne. Sai zama x minus 12 minus square root of 1681 haka. Shi ma wannan x minus 12 plus square root of 1681. So, menene square root of 1681? Nemo square root ya fi nemo wayannan nambobin sauƙi. Saboda menene square root? Jiya na gaya muna idan kana neman square root of 9 misali, za ka ƙirƙiro number ko ka tuna wata number da za ka iya multiplying da junanta da za ka samu 9, kuma dole ta zama positive. So 3 is the square root of 9, saboda 3 times 3 9. Square root of 16 misali zai ba mu 4, saboda 4 times 4 16. So square root of 1681, 1681 zai zama 41, saboda 41 times 41 zai ba mu wannan. Amma wani zai iya cewa ai ƙirƙirar 41 yana da wahala. Bai da wahala. Saboda da ganin number ta kai 1000, so za ka fara tunaninka na farko zai baka wacce number ce in kai multiplying ɗinta da kanta za ta baka 1000. Bari mu ga kaman Daga 4 ko? So in muka ɗauki 40 times 40, saboda in muka ɗauki 30 times 30 bai kai 1000 ba. 3 times 3 zai ba mu 9, sai mu maimaita zero kan guda biyu. Kun ga 900 ne, bai kai 1000 ba. 40 times 40, 4 times 4 zai ba mu 16, sai mu ƙara zero kan guda biyu. Kun ga wannan 1600 bai kai yawan wannan ba. Amma in ka ɗauki 50 times 50 kuma, za ka ga zai baka 2500, amma ya fi number da muke nema yawa. So kaga idan ka ci gaba da ƙara nambobin kaɗan kaɗan, da ka kai 41 times 41 zai baka wannan number. So number ita ce 41, square root of 1681. So sai mu ci gaba. Nan za mu samu x minus 12 minus 41. Nan ma haka, x minus 12 plus 41. Mun kusan karkarewa. Minus 12 minus 41 zai ba mu minus 53. Saboda in kana da minus number misali, minus kuma wata another number 5 misali, kana iya tara nambobin nan guda biyu ba tare da sign ba, sai su baka 8 ko? Amma saboda minus minus ne, sai ka saka minus ɗinka a nan. So minus 12 minus 41 minus 53 ne, amma saboda minus minus sai mu samu minus 53. Nan fa minus 12 plus 41 tamkar cewa 41 minus 12 ne, wanda zai ba mu 29. 29. So kun ga mun yi factorizing din wannan quadratic equation din, saboda wannan 53 minus 53 times 29 zai ba mu wannan number, kuma za ku iya gwadawa. Minus 53 plus this zai ba mu wannan number. So menene za ka cire 53 daga ciki ka samu 0? Sai in wannan number ita ma 53 ce, saboda 53 minus 53 0 ne ko? So sai ya zama x is equal to 53 ko kuma x equal to minus 29, saboda idan x is minus 29 plus 29 zai ba mu 0. So ga ansoshin mu guda biyu na wannan equation. So duk lokacin da kake da equation wanda constant ɗin shi ya girman da ba za ka iya saurin tuna wayannan nambobin ba, za ka iya ɗaukan wannan formula. Bari na sake bitan ta. X x wannan ko da yaushe rabin number da take a nan, ko da ko ba za ka iya raba ta biyu daidai ba, ka saka ta a haka. Misali idan biyar ce, an san ba za a iya raba biyar gida biyu daidai ba, so kana iya rubuta ta as 5 divide by 2 kawai ka rubuta ta a nan idan positive ce. Idan negative ce kuma, tare da negative ɗinta. Sai ka sa minus nan, ka sa plus nan, sai ka saka square root. Wannan number da ka samu sai ka yi square ɗinta minus wancan. Idan dama a ce wannan number plus ce, to da minus za mu aiki na, amma saboda tana da minus kuma already mun saka minus a nan, shi yasa suka zama plus. Sai ka samu wannan dogon equation ɗin, shine za ka yi simplifying har ka samu final answer ɗinka. Wannan kenan, sai mu haɗu darasi na gaba.